Mubarak, duk da an yarda cewa akwai matsala a ƙasar nan, kuma menene dalilin da ya kawo wannan matsala duka an gamsu, sai dai watakila a ce ba za a faɗi ba, amma a halin da ake ciki, abin da ake fuskanta ƙirƙirarriyar matsala ce. Abin da ya sa na ce ƙirƙirarriya ce, saboda kafin wannan lokaci babu ita, in ma akwai bai yi kamari irin wannan ba. Hali da ake ciki shine hali na tsadar rayuwa, hauhawan farashi da fatara da yunwa tsakanin al'umma. Me ya kawo wannan hali da ake ciki? Policy ko matakan da wannan gwamnati mai ci ta ɗauka shi ya jefa Najeriya a cikin halin da take ciki. Kuma ƙashin bayan wannan matsala shine janye tallafin mai da aka yi. Tun bayan da aka rantsar da wannan gwamnati ta ayyana cewa ta janye tallafin mai, daga lokacin aka fara fuskantar tsadar rayuwa. Ya zama da duk wani abu da ka sani ya ninka ba ɗaya ba, ya ninka huɗu a Najeriya.
To amma da ka wannan batu a baya bayan nan, musamman a ranar Talata in ban manta ba, a ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris, bayan tattaunawa da ya ce su kai da wato masu ruwa da tsaki da shugaban ƙasa, shugaban ƙasan ya bashi umarni da ya sanar da 'yan Najeriya cewa gwamnatin Najeriya, musamman shi shugaban ƙasan, yana sane da halin da 'yan Najeriya suke ciki, sannan kuma ya ce zai ɗauki mataki nan ba da jimawa ba, wanda ma har ya gargaɗi ko kuma ya ba ma 'yan Najeriya haƙuri na cewa kada su fita wannan zanga-zangar da suke shirin yi.
Mubarak Alusa Bayero, haƙuri har yaushe za a yi? Ina ganin in za a yi wa talakan Najeriya adalci, ya yi haƙuri shekara ɗaya tun bayan da hawan wannan gwamnati da aka sanar cewa an janye tallafin mai. Mubarak Alusa Bayero, mutane suka shiga halin kakani kayi. Ake wa talaka ƙasar nan matsar gyaɗa, wanda har yanzu da muke wannan maganan talaka wai yana rayuwa ne akan tallafi, ma'ana palliative. Kusan duk wani alternative da za a ɗauko bayan an ce talaka ya haƙuri, sai a ce za a raba shinkafa ko za a sayi motoci su ringa jigilar mutane. To har yaushe? Me yasa ba za a ɗauko mafita mai ɗorewa ba? Masana sun ba da shawarar cewa tun da tallafin mana, ai duk abin da ake nan dan ɗan Najeriya ake yi, dan talakan Najeriya ake, kuma na yi imani dai abun da waɗanda ake mulka suke so shi ya kamata a ce an yi. Tunda duka an yarda cewa janye tallafin nan shi ya jefa talaka a ciki, a dawo da tallafin mana. Dukkanin abun da ake na an ce dan talaka ake yi. So talaka yanzu ya fito ya ce a dawo da tallafin da aka cire. In har dan talaka ake, maimakon a koma gefe ana cewa mutane su yi haƙuri, daɗi zai zo, me yasa ba za a ɗauki matakin da Mubarak zai kawo ƙarshen matsalan ba? Sai dai kawai kullum a ce an ɗauki wannan mataki, kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. An ce an cire haraji akan abinci, wanda wasu sun ce sun je ma da zuma za su je so abincin, hukumomin fasa sun ce ba ba su a rubuce ba. Akwai wannan ƙorafe-ƙorafen da ake yi. Sannan ɗaya hannun abincin da ake cewa ana sai a raba mutane, shi ma kwalliya bai biyan kuɗin sabulu, baya rage wahalan da ake fuskanta. So menene mafita? Mafitan masana sun ce a dawo da tallafin. So in har dan talaka ake yi, maimakon a ce a yi haƙuri ana sane da halin da ake ciki.
Watakila bana idan ka duba halin da watakila za a iya cewa yanzu haka tattalin arziki ke ciki, idan aka sake ga da tallafin wannan makudan kuɗaɗe da aka ce ake kashewa kuma ake sacewa, ba ka gani watakila zai iya sake kawo wani matsala?
Ai babu wani matsala watakila da talaka zai gani wanda bai gani yanzu ba. Babu wani matsala da dawo da tallafi zai kawo wanda talaka bai gani yanzu ba. Sun da yanzu maganan da ake shine ma yaya mutane za su yi su ci. Tallafin nan, magana ta Allah a zahirance shine an ce baya isa ga talaka, an janye shi. Maimakon kuma a ce talakan ya tabbatar cewa eh, baya isa gare shi, yanzu za a ɗauki matakin da za a dinga tallafa mishi, sai ya zamana aka koma kuma yanzu an janye wa talaka, su kuma 'yan siyasa an basu. Akwai zarge-zarge da dama da ake, kudade da ake ba wa gwamnoni kafin cire tallafin nan ya sake karuwa. Me suke yi? Wani aiki suke yi wanda da ba a gan shi ba? 'Yan majalisu da da ake ganin kamar watakila sun je su wakilci al'umma ko mai kama da kuɗaɗen da ake ba su ya karu, wanda ya zama na maimakon a ce a da talaka ne baya amfana yanzu ya amfana, ya zama na yanzu talakan ne yake ji a jikinsa, su kuma 'yan siyasa kuɗaɗen da suke samu ya karu, shi yasa ba sa magana. Akwai gwamnati da ka fito kaga ya fito ya magana a Najeriya ne? Asali ma sai su fito su ce sun haramta zanga-zanga a jihohinsu. Saboda me yasa? Saboda dukkanin halin da ake ciki ba su sani ba.
Amma an dubi maslahar al'umma kuma an dubi irin abubuwan da ma yake faruwa wasu sauran
Mene maslahan al'umma? Gwamnonin APC fa a taron da suka yi suka ce ba su san dalilin da yasa ina jira su yi zanga-zanga ba. Abin da gwamnonin APC ma suka faɗa kenan, ba su san. Yanzu fi sabilillahi shugaba ya fito ya ce maka bai san dalilin da yasa talaka zai zanga-zanga bayan an san halin da ake
ba. To ai ba a fito a fili an ce ga matsalolin ba.
Shine matsalan tsadar rayuwa. Masu wannan ikirarin suna magana akan halin da ake ciki na tsadar rayuwa, wanda kuma kowa ya yarda cewa ana cikin wani hali a ƙasar nan. To amma su tun da jifa ya wuce kansu, watakila da gwamnonin da 'yan majalisun ba su san halin da ake ciki ba, suna ci su sha, 'ya'yan suna karatu a ƙasan waje, idan matsalar lafiya za su fita ƙasan waje, ba su san halin da talaka yake ciki ba. So maimakon a dinga fitowa ana cewa a talaka ya haƙuri, Mubarak, har yaushe? Matsala ne da mun faɗa ƙirƙirar ta aka yi. Abin da ya sa muka ce ƙirƙirar ta aka yi, kafin wannan lokacin babu wannan matsalan. Kafin ko yanzu bidiyon shugaba Tinubu yana yawo.
A shafin sada zumunta a lokacin mulkin Jonathan, wanda ya fito yana zanga-zanga akan janye tallafi da shugaba Tinubu yayi, shugaba Jonathan ya a wancan lokacin. Mun ga kalaman da Tinubu yayi, ya ce 'yan Najeriya sun shiga halin matsala saboda sakamakon janye tallafi. So akan wani dalili ne kuma yanzu an zo an ɗauki wannan mataki, kuma talaka ya fito ya kuka, a ce ba a san me yasa yake kuka ba? Mubarak, batun a ce a koma a yi haƙuri ko wani abu mai kama da haka, ina ganin ba shi mafita. Mafitan shine a ɗauki mataki mai ɗorewa, wanda kawai ina ga shine zai dawo da Najeriya wataƙila hayyacinta saɓanin da ake.